Shine ƙarya da yaudarar da ta yi ma 'yan Najeriya. A lokacin da PDP na mulki, sun zo da koke-kokensu da komai, suna cewa a basu su gyara. Duk abin da APC ta yi alkawalin za ta kawo na gyara Najeriya, babu ɗaya da ya gyaru, sai ma abin ci baya yake.
Ba a cewa ba abin da ya gyaru, saboda dole akwai ayyukan da ake yi na ƙasa, kila Dambu yayi yawa, kila baya.
To, gaya min su. Gaya min su. Ita dama APC bata san yawan Najeriya ba, bata san dambun yana da yawa ba, ta ce tana iyawa.
Idan ka Eh, yanzu in ka ɗauki misali ta fannin samar da ayyukan yi, baka cewa ba a samar mutane aikin yi ba. Ta fannin yin hanyoyi, baka cewa ba a hanyoyi na samar da mutane hanyoyi ba. Ta fannin tsaro, baka cewa ba a so makamai don a yaƙi matsalar nan ta rashin tsaro ba. Ta fannin tattalin arziki, shi ma ana samun ci gaba, duk da yake farashin man fetur a kasuwa ga shi ga yadda ya kasance tun da wannan gwamnatin ta zo, amma da ba a cewa ba a komai ba, sai dai kila muhimman abubuwan da kake son ka ga kuma ta ce za ta canza, kila ba a samu canjin ba yadda ake so.
Ita APC ita ta gaya maka cewa ta sayo makamai, akwai isasshen makamai ga ma'aikatan tsaro? Ita APC ita ta gaya ma cewa ta yi hanyoyi a Najeriya masu kyau, ko ina ana iya bi?
Mun gari ba muhawara za mu tsaya mai kan wannan
Ita APC ita ta gaya ma cewa ta farfado da tattalin arziki, talakawa yanzu kowa arziki gare Najeriya, kowa yana cikin jin daɗi? Matsalar da ake cikin Najeriya yanzu, akwai wani ɗan siyasan da ya isa ya yi tsaye ya kalli idon talaka ya ce masa tattalin arziki ya farfado?
Amma dai ba a cewa ba a komai ba.
To, a faɗi abin da aka yi, Matazu.
Yanzu na jira maka wasu abubuwan da nake ganin.
Ai ci gaban mai shiga rijiya ne. Kuma APC gyaran makeri na ta wa 'yan Najeriya. A hasa a sa shi ga wuta, sai ya ji wuta ya nuna, kuma a bi shi a ta duka. Gyaran makeri APC ta wa Najeriya, ba gyaran ƙwarai ba. Kuma abin ban takaici, ana cikin wannan hali zaka ga kamar ba a kula ba. Su waɗannan waɗanda alhaki yake kansu suna nan suna sharholiyar da suka saba, babu abin da ya canza. Wato bari in ga maka, Matazu, an daɗe ana yaudarar talakawan Najeriya. In za su farka, su farka. Idan har Allah ya sa za a mayi zaɓen 2023, to ya kamata talaka ya kan shi kiyamun laili. Ni na sha faɗa, duk wani wanda yake APC, PDP kake, inda ka taɓa riƙa mukami ko kana ɗan majalisa a halin yanzu, to ka a zaɓe ka. Saboda me? Saboda suna kallon duk abin da ke faruwa yanzu, ya kamata a ce sun matsa lamba, har in ta kama a tsige shugaban ƙasa saboda ya kasa. Su kuma ɓangaren da waɗanda wanda duk yake minista ko yake chairman na local government ko yake gwamna, duk da su ake wannan abun, ba wanda bai kasa ba. Saboda haka a sake sabon zubi Najeriya, waɗanga mayaudara ne.
Malam Nasiru Zaharaddin, zan dawo gare ka. Kaji bayan da mun gadiya, to bai da wani haufi cewa